A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa TikTok da muke gabatar da shirye-shirye da kuma abubuwan da suka gabata a shirye-shiryenmu na makon jiya. Alhamdulillahi, godiya ta ƙara tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine yake ba mu ƙwarin gwiwa kuma da shi muka dogara a dukkanin al'amarin da muka sa gaba. Shi yasa kuma duk wanda ya riƙe wannan hanya zai ga ci gaba a cikin rayuwarsa. Allah Subhanahu wa ta'ala, ka sa mu yadda da ikon ka, mu yadda da ƙaddarar ka, sannan mu yadda da al'amarin ka. Alhamdulillahi, wato wai aka ce zancen gizo bai wuce na ƙoƙi, in ji Hausawa. Bayanin da yake nan akan abu biyu, in dai kun ga na shigo shine ko dai in yi muku bayani akan abin da ya shafi magani na gyaran jiki, ko kuma muku bayani akan wannan ƙadiyya da muke kanta na gamawa da haɗawa da ƙullawa da waldewa na aure tsakanin mace da namiji, wanda cikin ikon Allah da yardarsa a daga cikin wancan Juma'a zuwa wannan Juma'a mun ƙara samun ƙarin haɗuwar aure wajen mutum biyu, ga na uku nan gingingingin ga nan yana zuwa, shi ma insha Allahu za a haɗa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaunar da waɗannan masoya lafiya, kuma wadda ina faɗa kullum, duk wadda bata ji an kira ta ba ta yi haƙuri. Akwai tsarin da muke so mu riƙa bi insha Allahu. Amma wanda suka ji an kira su, ga su nan yanzu suna ta dariya, na san suna kallo na, kuma ba dariyar ba. Abin da muke so ku yi shine, don girman Allah, don girman Allah ku yi haƙuri, ku riƙe mana amana, ku riƙe mana wannan mutuncin namu da yake zubewa a idon sauran ƙabilu na cewa mu Hausawa ba ma riƙe aure da matanmu da mazanmu. Dan Allah ki sa a zuciyarki aure zaki dan Allah na ibada, zaki ga taimakon da baki taɓa tunani ba daga Allah. Ai daga cikin wannan wanda ta samu mijin ɗaya daga ciki, ai da ban so in faɗa ba amma zan faɗa. Da ta ɗan raina abin, ta ɗan raina ajawalin shi, sai daga baya ta gane ashe da ta yi babban kuskure. To abin da nake gaya muku kenan, shi fa arziki na Allah ne. Kuma idan Allah ya tashi arzika ta ka bai shawara da kowa, bai shawara da ke. Saboda haka idan mutum ya zo wajenki ki saurare shi, ki mutunta shi, baki san waye ba kuma baki san matsayinsa a wajen Allah ba. Saboda haka ku daina, ku rage wannan hangen. Shi yasa muka ce duk mutumin da ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Ke dai ki taho da kyakkyawan niyyarki, kina son miji na gari, ko bazawara ko budurwa, za ki ga taimako daga Allah. Haka kuma maza za ku ga taimako daga Allah.